Kallo da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihin ka.
To, sunana Surajar Abakarufi. Ni a haifaffen jihar Katsina ne. Na fara hulɗa da mota ta Katsina State Transport Authority, yadda aka yi sani da KTSTA, a shekara ta 2026. Daga baya motocin suka samu matsala, sai muka koma alaƙa da motoci na 'yan kasuwa a tsallaken garejin da muke yanzu. A lokacin muna bakin Lasu Gate, so sai wannan International Road ya zo ya ci mu. Lokacin muna neman ina za mu yi relocating. A lokacin ba ma ƙarƙashin ƙungiya, so sai muka yi tunanin dole mu shiga ƙungiya, domin da abin da kake ware akwai matsala in baka ƙarƙashin ƙungiya. Sai muka nemi alfarma ta state chairman na Road Transport Employment Association of Nigeria, Alhaji Musa Muhammad Mai Takobi, wanda lokacin shine state chairman na Lagos State. Dan uwanmu ne, dan arewa ne, muna jin labarin yadda yake taimako. Muka je muka kai mashi kukanmu, ga ya aiki ya ci mu, kusan gareji 20, ba inda za mu. To, cikin ikon Allah, wannan wurin shekara 7 da ta wuce, kamar yanzu ba wanda ya isa ya shigo wannan wurin, saboda miyagu ne suke zama wurin, da inda ƙarfe 2 ta ba wanda zai iya shigowa wurin. Ya sa aka nemi masu wurin, ya cike mana wurin, muka fara aikinmu. Akalla shekara tun 2016, June 2016 muka dawo nan. Ba ni ne chairman na farko ba, akwai chairman na ɗaya, Alhaji Miko, akwai chairman na biyu, Alhaji Awalu, wanda shi ya jagoranci bayan Alhaji Miko ya tafi. Wanda shi wani Alhaji Miko shine chairman na farko, ya samu yadda damuwa ta rashin lafiya, ya koma arewa. So Alhaji Awali ya zo ya ansa. To, aka yi ta samun matsaloli na shugabanci. Daga baya ni ne sakatare na farko na ƙungiyar. Daga baya aka zo akwai chairman na farko, wanda shine Alhaji Bala, sannan ni na zama chairman na biyu. To, cikin ikon Allah, yanzu tafiya ta yi tafiya, abubuwa suna ta tafiya. Daga chairman na park, a cikin shekarar da ta wannan shekarar da muke ciki, aka bani assistant organizing secretary na Lagos State under Road Transport Employment Association of Nigeria. Daga baya aka bani organizing secretary. Currently yanzu ni ne assistant secretary na Lagos State under Road Transport Employment Association of Nigeria. Ɗan kaɗan daga cikin karatu da na yi, na yi Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma 2000 to 2003, na samu certificate na NCE. 2003 to 2005 na yi diploma in computer. Sannan kuma na je Alkalam University, na yi degree under Islamic education. Sannan na dawo Lagos State University, na yi masters educational management and administration, wanda kuma ita jami'a ta bani automatic admission, wanda yanzu ina shekarar ƙarshe na PhD in educational management and administration. So wannan shine ɗan takaitaccen tarihi.
Ranka ya daɗe, wani irin hada-hada kuke a wannan tasha?
To, ita wannan tasha dai, kamar da kuka gani, transport ne ake yi, wanda duka jihohin arewa guda 19 babu inda ba mu zuwa. Kuma ba wai iya 19n ba ne muke yi. Idan kana da, in mutum yana son shata daga nan zuwa east, za mu ba shi shata, amma ba ma yin lodi daga nan zuwa east, amma dai muna yin lodi daga nan har Maiduguri. In kuka duba gab da ofis na nan, akwai mota wadda yanzu mutum ya kawo kaya daga nan har Maiduguri za a kai mashi. Any state in northern Nigeria, duka wata jiha da ke akwai northern Nigeria, ana lodin ta a wurin nan. Muna da Hummer bus, muna da luxurious bus, muna da Haulage waɗanda ke ɗaukar kaya. Ya danganta yadda mutum yake so. Idan ka zo kana son Marcopolo, muna da na kamfani wanda in ta tashi yanzu ba za ta sake tashi ba sai gobe Allah ya kai mu. Wannan shine kaɗan daga ciki. Sannan kuma a tsarinmu shine muna da tsari na idan ka zo ka biya mota, idan tahiya ta kama ka ko ka ce ka fasa, to babu jayayya, ba za a cire ma ko naira ba cikin kuɗinka. Za a ɗauki kuɗinka kamar yadda ka ba da, a baka kuɗinka. Sannan idan wani ma'aikacinmu ya yi ma wani abu na rashin ɗa'a, in ka gaya mana, gaban ka za ka ga mun yi mashi hukunci. Idan ka kawo kayanka suka salwanta ta rashin kula, to shi ma wajibi ne mu tabbatar cewa an yi maganin wannan abin saboda kada ya sake faruwa. Sannan kuma ba za mu yadda ba a ce kayi asara baki ɗaya, a'a, za dai kaɗan in abin dole ne, kamar matsala ta barayi da sauransu, za a san yadda za ko muna da tahiya hand in hand, tahiya hand in hand da security agencies. Duk lokacin da muke neman taimako wurin jami'an tsaro, muna samu.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori kuka samar a wannan tasha?
To, alhamdulillah, nasarorin da muka samo shine da Alaba Rago a watsa ake lodi, babu tasha. Gareji ne ke akwai wanda in ka shiga cikin Alaba za ka gama babu gareji. Amma a yanzu ina tabbatar maki da cewa a Lagos State babu jihar da babu tashar da ta kai wannan jihar wadda ake lodi zuwa arewa. Duk Lagos State babu tashar da ake lodi zuwa arewa kamar wannan tashar. In kika je Agege, ba za ki ga bai kai nan ba. In kika je Edo, shago ne kowa yake kamawa. Nan kauhi gareji ne cikakke inda akalla girman wurin zai kai akalla kusan 400 by 600 meters, saboda tun daga gidan damben nan abin da ya kawo har bakin titi, dukkan bakin gidan damben abin da ya haka, duka muna alaka da wurin. Akwai inda alharma ce, akwai inda kuma haya muke biya kusan kashi biyu ko kashi uku. Muna alfahari da wannan tasha, kuma duk wani Bahaushe da yake zaune a Lagos ko yake shigowa a Lagos, ina tabbatar maki da cewa ya san wannan tasha. Domin in ka hau mota daga Port Harcourt, in aka kawo ka Mile 2, in dai tasha arewa za ka, ka biyo ta nan ka zo Lagos, za a ce maka zo Alaba Rago. Da ka zo Alaba Rago PPL bus stop, za ka samu mota. Ko ta muna yin aiki har zuwa ƙarfe 1 na dare, kuma ƙarfe 6 ma kana iya samun mota, ya danganta da yanda fasinja suke shigowa.
Ranka ya daɗe, ko kuna wa direbobin ku bita ne da inganta harkokin tafiye-tafiye a wannan tasha?
Pardon, ya kika ce? Ban ji ba.
Ko kuna yi wa direbobin ku bita ne da inganta harkokin tafiye-tafiye a wannan tasha?
Kwarai da gaske. Na farko abin da dai muke yi shine direban sai mun tabbatar da hankalin shi, sai mun tabbatar da hankalin direba sannan muke loda shi. Sai mun tabbatar da direba mai gaskiya ne, sai mun tabbatar da baya shaye-shaye. Ba ma yarda da direba ya ɗauki al'umma ya je ya samu matsala. Duk direban da muka samu ya yi haka, mukan yi ƙoƙari ma mu kira mai mota mu fahimtar da shi, saboda motocin nan na 'yan kasuwa ne, wani na da biyu, wani na da uku, akwai ma mai 30. To mukan yi ya bakin ƙoƙarin mu fahimtar da su. Wannan kuma ɓangaren fasinja, muna da welfare na fasinja. Duk fasinjan da ya zo, idan baya da namba ɗan uwa da za mu sa a manifest, ba wai mu rubuta number ba kawai, sai mun kirawo mun tabbatar lambai is functional, ya lambai tana yi, kada ya tafi abinda ba a fata ya tabbata a samu matsala. Ina za a kai gawai? Kin ga tamu ce, mu za mu yi ta wahala da ita, ba ma da ikon mu rihe ta. Dole mu kai ta mortuary mai ta biyan kuɗi kafin mu bi court order a ba mu dama mu je mu rihe ta. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙa'idojin da gare mu.
Allah ya kiyaye, me ya fi kawo muku koma baya a wannan
To, abin da ya kawo mana koma baya a wannan hulɗa ita ce hanya. Babu hanya. Yanzu kusan duk rana duniya in dai motar mu ba ta wuce Ilesha ba ƙarfe 12, to ba za ta wuce ba. Babu rana ta Allah wadda barayi ba za su tara hanyar Ilesha ba. In dai 12 ta yi, to duk direban da ya shiga, dama mun gaya mai, in ka shiga aka ɗau kayan mutane ko aka tai da mutane cikin daji, to kai za ka amso su. Saboda wannan shi ne babban matsalar mu a yanzu. Insecurity ɗin da ke akwai kusan mu ce is everywhere a arewa, amma mu gaskiya ba ma da wata matsala yanzu kamar Ilesha. Ba ma da wata matsala da ta shahi ta wuce Ilesha.
Ko roƙo kake da shi wa gwamnatin jiha da ta ƙasa baki?
To, kiran mu a gwamnatin jiha shi, gwamnatin ƙasa shine ta ci gaba da ƙoƙari wajen kawo tsaro. Amma wannan issue na Ilesha, wannan issue sanannen abu ne. Duk wanda ke bin hanyar nan ko yake wannan abu ya san cewa hanyar nan ma yanzu ta kai da rana ma ana iya tafiya. Sannan issue na man fetur, muna roƙon gwamnati, tunda an fara samun mai na ƙasa tamu, to ko yaya muna roƙon gwamnati a ɗan yi subsidizing, saboda kamar shekara 2 da ta wuce, daga nan zuwa Kano 10,000 ma za a ɗauke ka. To ga yanayin yanzu season ya zo ma 25,000 ma ba mota. In kuka shiga cikin gareji za ku ga babu motoci. Yanzu daga nan zuwa Gombe ana biyan 30,000 da wani abu. Ina kuɗin suke? Ko mu ya zama dole mutane su je saboda season festival ne, kowa sai ya yi tahiya. In baka tahi ba kamar ya zama abun gazawa ko abun kunya. Kuma na kira gwamnati ta tausaya, ta zuba motoci da take cewa CNG ke akwai, a wadata su. In aka wadata su da CNG din, kila za a samu sauƙi. Shi ne kiran da muke gwamnati ta ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen transport, yana wajen tafiye-tafiyen sufuri, saboda dama ce da talaka yake amfani da ita. Nan mutum zai zo ya yi ranin shi, wani trailer zai hau, wani Canter zai hau, amma in ya tashi tafiya Hummer bus zai zo ya hau, domin babu inda zai zo ya hau wata mota trailer sai ya hita wajen Lagos. Nan zai zo ya hau, ya zo ya ɗan yi sati 2, 3, wani wata ɗaya, wata 2, ya samu 200,000, ya zo ya biya 30,000, ya ci abincin 3,000 ko 5,000. Ko kuma an tayi abin Allah ya sauke, an kama shi, an riƙe, an ce sai an ba da miliyan 2. Ƙarshe sai dai a kashe shi ko a sai da gonakin gado. Matsalar da muke samu, ina da direban da aka kama, mu nan park din mu muka yi sourcing over 10 miliyan aka kama shi, wanda har yanzu debt ɗin yana nan kanmu, saboda direban mu ne. Baya mahaifiya kawai gare, sai mata, matan ma yana tsare ta, yana wurin bandit ta haihu. Da mu da direba kuma suka kona motar, da mu da mai dukiyar da ya asara, muka sayan da aka yi matan nan ta haihu lahiya, muka ci gaba da ɗaukar nauyin 'ya'yan shi har Allah ya dawo da shi tare da ɗan uwan shi direbobi. Shi yasa ake so ya zama mutumin arziki, saboda mutumin kirki. Muna roƙon gwamnati ta taimaka ɓangaren sufuri. Sufuri yana da ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Dole sai an yi tafiya, dole sai an yi tafiya, kuma tafiyar ƙasa kusan kashi 70 masu yin ta talakawa ne, kuma kusan kashi 70 a Najeriya duk mu ne. Sai dole sai mun bi hanya. Wannan shine kira na gwamnati.
Ranka ya daɗe, wane kira kake da shi wa direbobin ku da masu kansu fasinjoji?
To, kiran da muke ga direbobi shine idan direba ya zo zai yi lodi, ya tabbatar ya san me aka sa mashi a mota. Akan samu matsala, fasinja ya zo ya shiga mota da kaya, kayan laifi ne ya sa. Bayan ya zo ya biya mota, lokacin da ake ɗaura kaya zai fita ya dawo ya zo da wani abu kaɗan, ya je ya samu wani wuri ya saƙa shi ko ya sa jikka shi. In an tahi jami'an tsaro sun tsaya sun tara motai, an bincika, an gane wannan kayan, ƙarshe sai a rasa mai kayan. Dole sai an bugo waya nan. Yaranmu, muna da yara surveillance wanda duk abin da ka shiga da shi a mota suna kallon ka. Sai a ce a ai mai kama kaza, wanda ya sa riga mai kama kaza. Kuma a manifest ɗinmu muna indicating kowa bisa seat ɗinka. Bayan an gama komi mukan yi indicating inda ka zauna, tunda Hummer bus ba ta da seat, amma mukan yi indicating inda kake zanne. Za a mu ce wanda yake kujera ta biyu bayan direba, layi na biyu, na ɗaya, na biyu daga dama ko daga hagu, mai riga kaza, sunan shi kaza, ku kira sunan, kuma ga number next of kin din shi nan. So sai a zo a tadda. Kin ga dole ne za an wayar da direbobi. Wata sa'a wannan abun yakan kawo bata lokaci. Jami'an tsaro dole su yi aikin su, za su kwashe mutanen da dukiyar mutane, waybill da sauransu, a je a aje, sai an yi dogon bincike. Kuma kin san kasan nan ba da zuwa aikin, tunda ba aikin mutum ɗaya suke ba, dole su dawo su ci gaba da patrol ɗin su, kila sai bayan awa 2, 3. Muna kira ga direbobi su sa ido. Sannan hanya, duk inda direba, muna alfahari da direbobinmu. Direban mu ba zai yi tafiya daga nan zuwa Mile 2 ba, that is 8 to 5 kilometers, bai kira direba. Mun san kira direba yana tuƙi yana kira hadari ne, amma yanzu an maida hanyar nan dole sai kana yi kana waya. Me ke faruwa wuri kaza, a gaya maka, saboda kada ka je ka tadda abin da baka so. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke tsallakar da mu ga miyagu. Direba yawanci za su yi parking, yawanci in suna gidan mai za su kira, yawanci kuma suna tafiya za su kira. Amma ba mu yadda ba Mu ba ma kiran direbobi in suna hanya saboda haɗari, amma su sukan san yadda za a yi domin su yi maganin waccan matsalar ta gaba. Mutum yana yawwa halin da ake ciki, kuma yana Ibadan, akwai matsala Ibadan farko gari, zai ce ma akwai matsala wuri kaza, mota ta lalace, mun shiga go-slow. Na baya wanda suka taso ba za su shiga wurin ba, za su zagaye. Kin ga in ba communicating, in an samu wannan communicating gap din, duk za a shiga cikin go-slow. Dan it's easy ki tashi nan ƙarfe 4, mota hajiya ta tashi ƙarfe 8 na dare, ta riga ki Kano ko ta riga ki Abuja. Kin shiga go-slow, shi direban da ya ɗauke ki ba zai ji haushi ba, bari wancan yanzu zai gaya mai kakka shigo i sama. Ba dan din dama biyu ne, akwai sama akwai ƙasa, akwai Ilori akwai nan. To idan an samu matsala wancan hanyar sai a kauce, sai mutum ya zagaye. Su dai suka san hanyoyin da suke bi su samu kuɗi.
Kana da kira ga wannan ɗin ku fasinjoji?
Eh, muna kiran fasinjoji kamar yadda muka sani, ba mu da mu da fasinjojin muka yi wannan wurin. Sannan albishir ɗin da muke yi ma fasinjoji shine wanda suka sani, in ka hau mota a wurin nan akwai tiket a hannunka, ka bar kayanka ko manja wanda shine ya fi daraja, ba ko in ya ga manja misali ya ɗauke, to za ka dawo ka tadda manjanka. Sannan muna da tabbacin fasinjoji su sani direbobinmu direbobi ne masu hankali, direbobi ne masu hankali. Kuma direban mu duk inda fasinja ya ce mai yana da damuwa, yana son ya tsaya yi wani uzurin shi, Allah zai shiga toilet ko makamancin wannan, zai yi iya bakin ƙoƙari ya tabbatar inda ya ajiye shi ba inda za a cuta mashi ba ne ba. Babu haɗin baki tsakanin direbobinmu da wasu ɓata gari, babu. Direbobinmu kansu sun muna wayan masu da kai kan cewa mu zaman fasinjan muke. Duk taron motocin nan in ba fasinja mu aikin banza ne. Kuma da kun zo nan ba za ku tada mu ba, saboda yanzu jin haushin mu shine fasinjojin za su zo babu da mota. Kin ga wannan wurin da kike gani, wannan masallacin, wata sa'a dole nan muke kwantar da su fasinjoji. Za mu tattaro kuɗin da ka zo da shi, saboda ɓata gari ba mu san fasinjan wa zai zo ba, amma dai a nan ciki ba mu da ɓarawo, ina da tabbacin wannan. Za mu anshe ba za mu anshe a sa salatif, a rubuta kayanka a aji, da safe a buɗe a baka kayanka ka hau mota ka tafi, saboda waya da sauransu baka san da wa za ka aje ba. Ko mi ka zo da shi za mu ansa, in kuɗi ka zo da su za mu ansa. Sannan kuma in wani ya gudo daga wani wuri ko wata ta gudo ta bar, muna samun wannan cases na mata da maza. Wata za ta taho za ta shiga mota, mijin za a kira mu daga boda, kaza kaza, wani irin kayan, a turo mu hoto mu ganta. Akwai aure da ya so ya mutu da yawa aka gyara shi, aka sasanta. Ya sun baro mazan ta taho, aure ya mutu, an zo nan ana zage-zage, sai mu kira, sai a kirawo malami a zo a fahimta da ita wani matsalar da ake samu ta yau da kullum ce. Wasu za mu iya bakin ƙoƙarin su dan rabin buhun shinkafa, yan taliya da sauransu a ba da. Akwai wadda har gobe har jibi Inyamura ce, ta ce bata taɓa sanin cewa Bahaushe zai yi wannan ba. Yaran ne suka ɓadda kayan, muka bi daga ƙarshe muka gane cewa in ba mu yi wannan abun ba, abun ba zai yi ba. Cikin azumi muka ba da yaranmu don kayan su fito. Suka da aka je da su wurin jami'an tsaro, sai ga kayan sun shigo, sai ga kayanta sun fito. Har yau, har yau tana mana godiya. In kayan in haka kawo saƙonka nan, in haka kawo saƙonka, muna da tabbacin cewa yana da tsaro fiye da yana wurinka. In yana wurinka kai kaɗai ne, amma in yana nan za a sama ido sai kayan ka sun. Sannan kuma mukan ma fasinjoji alkawari cewa idan ka tafi ka samu matsala da direba, kada ka biye mai hayaniya, ko kuma ka ji direba yana faɗa da jami'an tsaro ko yana hayaniya da su, jikin kusan kowane tiket akwai lamba. In ka kira kana da damuwa, za mu saurare ka. Wani ya ce direba ya mai rashin arziki, wani ya ce kaza. Dole dan ai akwai bambanci na al'umma, kowa da yanda yake. So kin san wani fasinja, akwai wani fasinja ya zo kawai kan wuri ni ya zaga ma ko na je gyara, ya ce Allah ya tsine. To ya zaka yi da shi? Ai fasinja ne, zaka biye mai yara, yaran mu ma dole su juru bayan da zaka yi da shi. Zaman su muke fasinjojin, in ba su zo ba nan mu dubo hoto ne. Duk yanda aka tara motocin nan ba wanda za su shiga, aikin banza ne. Wannan shine albishir ɗin da muke yi ma fasinjoji.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da wannan tasha mai albarka, shin ta wace hanya zai same ku?
To, hanyoyin samun mu shine idan fasinja da ya zo ya ce a kawo shi Alabar Rago ko kuma a kawo shi PPR bus, duk Alabar Rago babu inda ake lodi zuwa arewa
Kano, akwai inda ake yin Katsina, amma bai kai nan ba, kawai bakin gida ne. Amma wannan park din na Alaba Rago Interstate, sunan garejin mu Alaba Rago Interstate PPL Bus Stop, babu garejin da ya kai wannan garejin. Ina tabbatar maki, ko hanyar gidan Dambe Aminu Kaura, duk Lagos babu garejin da ya kai. Ina iya bugun tebur in ce maki babu garejin da ya kai wannan garejin. Muna da kusan pit wa wuraren lodi kusan 23 gare mu, wurin lodi inda ake loda fasinja, kuma ciki ne cikin wannan garejin. Muna da wurin lodin kaya sama da takwas.
Namba waya ku za ku faɗi.
To, sai number waya a 070 85 60 50 91. Lambar waya 070 85 6 0 5 6 6 0 5 0 91. 070 85 60 50 91. Wannan ita ce namba da za a samu. Sai kuma namba ka.
080, assalamu alaikum, 080 24 17 79 74, 080 24 7 9 7 1 7 9.
Gabatar da kanka.
Sunana Siraja Muhammad, Vice Chairman a nan Alaba Interstate.